Mafhumul mukhalafa jamhur na malaman usul kenan. To wannan lafazi na al-matar, fa innal Bukhari wa Musliman ittafaqa ala lafzi min ghairi khawfin wala safari. Lafazin da Imam al-Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akan ingancinsa shine lafazin da ya zo da cewa manzon Abdullah Abbas radiyallahu anhu ma ya ce jama'an Nabi sallallahu alaihi wasallam min ghairi khawfin wala safari. Da lafazin wala safarin shine wanda Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akan ingancinsa. Amma lafazin min ghairi khawfin wala matarin, to wannan kuma wanfara da Muslim bi lafzil matar. Imam Muslim shine ya kadaitu da lafazin cewa min ghairi khawfin wala matarin, amma Bukhari a wajensa wannan lafazin bai tabbata ba, min ghairi khawfin ne wala safarin. To abin da yake cikin wancan da nake magana, wanda wala Allah ba zai fito mana fili ba in ba na fito da shi ba, na mafhumul mukhalafa. Tunda an ce jama'an Nabi sallama min ghairi khawfin wala matarin, zan sallama ya hada sallah ba tare da tsoro ko ruwan sama ba. To abin da ake fahimta shine mafhumul mukhalafa din kenan, ana ko ruwan sama. Ina fata an fahimta, shine mafhumul mukhalafa din. Tunda ya ce ya hada sallah ba tare da tsoro ko ruwan sama ba, kuma akwai nassi da ya tabbatar da ana hada sallah saboda me? Saboda tsoro. Ina fata an fahimta. Sai suka ce to kenan ashe ruwan sama shi ma yana ɗaukan hukuncin me? Hada sallah. To yanzu kuma wannan wani abu ne ya faru na daban, wanda babu tsoron, babu ruwan saman, wanda suke iya halatta hada sallah, sai kuma manzo Allah ya hada sallan ba tare da akwai ɗayan waɗannan abubuwan guda biyu ba. An fahimci mafhumul mukhalafa din da yake ciki? To shine su malaman usuli suka ce to ai wannan mafhumul mukhalafan ma da aka ɗauko aka dora akan wannan asar na Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, suka ce da'ifi ne su a wajen su. Me yasa suka da'afa? Saboda babu wani nassi sarihan da aka samu manzon sallama yayi umarni ko an yi ko yayi na hada sallah saboda ruwan sama. Tunda babu wannan sarihan, suka ce to ya abin da bashi da nassi sarihai kuma da a zo a masa wani mafhumul mukhalafa akan sa? Suka ce da haka su a wajensa ba za a wannan ihtimalin da'ifi ne, ba zai dauku ba. Ina fata an gane. Kun san ana maganan irin waɗannan abubuwan dole sai an shiga cikin waɗansu ɓangarori masu ɗan zurfi na ilimin usul. In ba ka ba, maganan ba za ta samu gurbin zama ba. Allah ya gafarta mana. Malam ya ce to وقد اختلف العلماء في جواز الجمع بين الصلاتين من أجل المطر. حقيقة malamai sun yi saɓani cikin mas'alan haɗa salloli guda biyu a dalilin ruwan sama. Malamai sun yi mene? Sun yi saɓani. Fal jamhuru ala jawazihi, jamhurin malamai sun tafi akan halaccinsa. Ina fata an fahimta. Kun ga ai aka ce me? Halacci. Amma hakan ma bi shurutihil mu'tabira, sun yadda da halaccinsa amma da sharuɗansa waɗanda suke abin lura fil isha'aini, a cikin sallan magariba da isha, su ne ake ce musu isha'aini, haɗa sallan magariba da isha, wa huwa rajihu. Malai ya ce kuma da waɗannan sharuɗa da malamai suka ce sai an lura da su kafin a haɗa sallah tsakanin magariba da isha ya zama halattacce, ya ce to wannan maganan kuma ita ce magana mafi rinjaye.
Ina fata an fahimta, ita ce magana kenan mai ƙarfi. Amma zuhurani, amma haɗa tsakanin sallolin azahar da la'asar, faqad ikhtalafa fihi. Malai ya ce haƙiƙa malamai sun yi saɓani cikin wannan mas'alan, haisu yara ba'dhum jawazahu, ta yadda sashin malamai suke ganin halaccinsa, wa khalafa al-jamhur, amma jamhurin malamai a nan kuma su sun saba da wannan fahimta. Su ba su da fahimtan akwai wani dalili da zai sa a ce wai a haɗa tsakanin azahar da la'asar, amma sun yadda cewa akwai waɗansu sharuɗa da in sun cika ana iya haɗa tsakanin magariba da isha. Sai malam ya ce amma wal ihtiyatu aula, kiyayewa shi yafi dacewa, li adami wurudi nassin min as-sahaba wat tabi'ina, saboda rashin samun wani nassi daga wani sahabi ko tabi'i. Sahabbai da tabi'ai ba a samu nassi daga gare su cewa sun haɗa sallan azahar da la'asar ba a dalilin ruwan sama. To kaga a yau a iya ƙirƙiro wani dalilin da za a ce da a jona wannan, kaga dai zama abu ne mai hatsari. Malam ya ce wal jam'u fi ghairi Arafa wa Muzdalifa, haɗa tsakanin salloli guda biyu a wajen da ba Arfa ba, ba kuma a Muzdalifa ba, rukhsatun, wannan rangwame ne, la sunnatun, ba sunna bace. A ina? Inda al-akthar, a wajen mafi yawan malamai. Mafi yawan malamai sun yadda haɗa tsakanin salloli guda biyu a lokacin aikin Maka a Arfa da Muzdalifa, wannan sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kenan aikata hakan lada mutum zai samu na musamman na koyi da manzon sallama. Amma a wajen da ba wuraren nan guda biyu ba, saboda ruwan sama ko wani abu mai kama da haka ko tsoro, to a wannan hada tsakanin salloli guda biyu rukusa ne, ba sunna ba ne a wajen jamhurin malamai. Wal afdalu tarkul jam'u inda aktharil ulama'i. Abin da yafi falala ma a wajen mafi yawan malamai shine hakura da hada sallah, li'annahu khilaful asl, domin hada sallan sabanin asali ne. Asali kowace sallah a yi ta a lokacin ta ne. Walil ikhtilafi fihi wa in kana yajuzu. Me yasa suka ce barin sa shi yafi? Shine saboda sabanin da yake cikin sa, tare da cewa halal yana halatta. Wa amma al-jam'u min ghairi masughin shar'iyyin, amma hada sallah ba tare da wani dalili da ya kai mutane zuwa ga aikatawa na shari'a ba, to wannan kuma kabiratun min kaba'iriz dhunubi, ƙatan laifi ne daga cikin gima-giman ayyukan zunubi, daga cikin kaba'ir zunub. To hada sallah ba tare da dalili na shari'a ba, to ya shiga cikin su. Wassalatu batilatun bila khilaf, kuma babu sabanin malamai da ittifaqin malamai, sallan da aka yi ta lokacin ta bai shiga ba, ba kuma da wani dalili na shari'a ba, to sallan babu ita. Mutum ya aikata kaba'irul zunub, sannan kuma sallansa babu, lalataccen sallah ce. Malam ya ce wa jami'u ma yatadallu bihi almutasahiluna fil jam'u, gaba ɗayan dalilai da masu yin sako-sako cikin sha'anin haɗa sallah suke dogaro da su, gaba ɗaya dalilan la yasihul istidlalu bihi fil mas'ala, dalilai ne wanda kafa hujja da su bai taɓa inganta ba a cikin wannan mas'alan. A dai wannan mas'alan to dalilin duka babu guda ɗaya wanda ya inganta a kafa hujja da shi. Wa innama dalilu fi wadi wahami fi wadin wa hum fi wadin akhar. Shi dalilin da suke ɗaukowa suke ginuwa a kansa, shi yayi hanyarsa daban, Abinda suke dora shi a kansa kuma shi ma ya hanyarsa daban. Kenan mas'alar inda ta nufa daban, nassin inda ya nufa daban. Kaga ai baya da za a yi kuma hukunci ya zama ya karɓu. Su kuma inda suka nufa daban. Da haka ko sun jawo sun saka, to ya zama son zuciya. Wa min a'zami asbabi hadha tasahul, mala ya ce daga cikin mafi girman sabuban da suka kai mutane zuwa ga irin wannan sako-sako din shine qillatul ilmi, ƙarancin ilimi. Bahaushe ya ce wai ƙaramin sani hukumi ne ko? To ƙarancin ilimi ma'a ta'alumu sha'i fi biladina, tare da mutanen da suka zo suka zamo su ne muta'alimun, su da kansu suke koyar da kansu ilimi. Shine ta'alum. Ta'allum neman ilimi, ta'alum shine mutum ya riƙa da'awan koyar da kansa ilimi, shi ma mai ilimi ne, shi da kansa shine malamin kansa. Ina fata an fahimta. Gadaran kawai kana da littafi ko ka iya googling din abu, kawai ka zama malamin kanka ta hannun kai da ka riƙa binciko abu kana koya wa kanka ba tare da nusantarwar wani malami ba. Ai ko mai ta'alimin cewa yayi me? Ala la tanalul ilma illa bi sittati sa'unbika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghatun, sai ya ce me? Wa irshadu ustazi wa tula zamani. Dole sai ya zamo akwai malamin da yake maka irshadi, yake nuna maka yadda ake gane abu. Amma kai da kanka danga daren kana jin kai ka ina jin larabci, ka zamo kai ne da aka riƙa koyar da kanka ilimi, to lallai tabbas ka fada cikin muta'alimun, da ka fada cikin kwari na jahilci, kana tunanin kai a cikin kwari kake na ilimi. Ina fata an fahimta. Mala ya ce to wannan ta'alum, malaman da suke koyar da kansu ilimi da ya yadu a cikin garuruwanmu, to yana daga cikin shi ma abin da ya kawo a riƙa ɗauko da wani dalili, wani nassi, ana zuwa ana ɗora shi akan wata mas'alan da ba ta da alaƙa da shi. Malam ya ce wallahu almusta'an, Allah shine abin neman taimako. Ya ci gaba da cewa wali shuyu'i hadhihi zahira, saboda watsuwan wannan abu da yake bayyana, dafa'atni ghirati fi dinillah. Gira shine kishi. Yace dafa'atni ghirati, sai kishi na ya angiza ni, kishinsa cikin me? Fi dinillahi, cikin addinin Allah. Shine abin da ya angiza malam ila kitabati hadhihi sutur, zuwa ga rubuta waɗannan ƴan layuyyuka, nasihatun lil ummati islamiyya, domin nasiha ga al'umma musulma, wa fi biladina, a kuma cikin garinmu, ala wajhil khususi. Kenan ga al'umman musulmi gaba ɗaya a ko'ina suke a duniya, amma kuma musamman mala ya ce a cikin garinmu, yana magana akan cikin birnin Bauchi kenan. Wala Allah, na yi wannan ne da fatan Allah Maɗaukakin sarki an yi wafiƙa ba'adal musulmina, zai datar da waɗansu musulmi, lin nazari fiha, ga yin nazari a cikin wannan rubutu da na yi, wasammaituha, sai na sanya mata suna fiqhul jam'u bayna salataini min ajlil matar, fiqhu da ke cikin haɗa tsakanin salloli guda biyu a dalilin ruwan sama. Wallahu alhadi ila sawa'is sirat, Allah shine mai shiryarwa zuwa ga madaidaiciyar hanya. Da mu shiga mabahasi na farko ko mu dasa aya?
Na? Na. To wannan muqaddima da malam yayi anan ne yazo ƙarshe. Sai malam ya shiga cikin rubutunsa. Malam yace al-mabhath al-awwal. Mabhasi na farko ita ce ahammiyatu salati fi waqtiha. Muhimmancin sallah a lokacinta. Tunda akan sallan za a yi maganan, to kafin a je ga tattaunawa akan ma haɗawa ko wani abu mai kama da haka, yana da kyau kenan dukkaninmu a ja hankalinmu zuwa ga fahimtar muhimmancin yin sallah a lokacinta. Mala yace inna salata fi waqtiha al-muhaddad laha min ad-daruriyat ad-diniyya. Lallai yin sallah a cikin lokacinta da aka iyakance mata yana daga cikin abubuwa waɗanda suke daruriya na addini. Walidhalika anzala Allah ta'ala nususan qur'aniyya, saboda haka Allah madaukakin sarki ya saukar da nassoshi na alqur'ani li bayanihi, domin bayaninsa, wa dalalati alaihi, da kuma yin nuni akai, hatta la yakuna amran yaktafa wujubihi, ta yadda ba zai zamo al'amarin da wajibcinsa zai zamo koyayyen abu ba, fa yunkiruhu aw yajhaduhu an-nas, balle har waɗansu mutane su yi musu ko su kyamace shi. Bal sarraha bihi fi qawlihi ta'ala, mala yace Allah ta'ala ya bayyana da bayani akan sa qarara a cikin faɗin sa cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai ita sallah ta kasance akan mu'minai wata aba ce wanda aka wajabta musu kuma aka sanya mata lokaci, kamar yadda ayan take cikin suratul nisa'i aya ta 103. Qala Mujahid, Malam Mujahid, ɗaya daga cikin tabi'ai kuma malaman Qur'ani da tafsiri, rahmatullahi alaihi, yace bi ma'ana kitaban mawqutan ay fardan mu'aqqatan waqatahu Allahu alaikum. Ita sallah akan mu'minai aba ce farlantacciya da aka sanya mata lokaci, waqatahu Allahu alaikum, wanda Allah madaukakin sarki shine ya sanya muku lokacin. Kenan ba a bar wani da sanya lokacin sallah ba, bal Allah ta'ala shi ya sanya lokacin sallah da kansa. Malam yayi ishara da inda ya ɗauko wannan magana ta Mujahid a nan ba na biyu a ƙasa, shine a cikin littafin tafsiri mai suna Ma'alimut Tanzil fi Tafsir al-Qur'an na Imam al-Baghawi, shine Abu Muhammad, shine Al-Husayn ibn Mas'ud, wanda bugu ne da aka yi a Daru Taiba lin-nashr wa tawzi'. Malam ya ci gaba da cewa wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi yace kitabu mawaqitus salah, a cikin littafin sa kenan, sai ya ce wannan littafi ne da zai yi bayani akan lokutan sallah. Sai ya ce babu mawaqitus salati wa fadliha, babin da zai yi bayani akan lokutan sallah da kuma falalansu, da falalan ita sallah. Wa qawluhu, sai ce da faɗin Allah madaukakin sarki, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai ita sallah ta kasance akan mu'minai wata aba ce da aka wajabta aka sanya wa lokaci. Yace ma'anan mawqutan ay muaqqata, muaqqatan, wacce a sanya wa lokaci, waqatuhu alaihim, kuma lokacin an sanya shi ne akan mutane, ba su ne suka sa wa kansu ba. Malai yace kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari, kamar yadda ya riga ya ishara zuwa ga babi da ya dan kawo kaɗan daga cikin nasaba na Imam Bukhari, wanda shine Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim ibn al-Mughira al-Bukhari ko Abu Abdullah. Malam yace wa qad bayyana Allah tabaaraka wa ta'ala awqat salawatil khams fi kitabihi al-aziz. Allah madaukakin sarki hakika yayi bayani game da lokutan sallan nan guda biyar a cikin littafin sa mai buwayi, fi ghairi ayatin, ba wai a aya ɗaya ba. Qala Shanqiti, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri shine Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti rahmatullahi alaihi, Ya faɗi fi tafsiri qaulihi ta'ala, a cikin tafsirin faɗin Allah madaukakin sarki, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, da Allah ya ce lallai sallah ta kasance aba ce wajabtacciya wanda a sanya wa lokaci akan mu'minai. Sai ya ce zakara fi hadhihi al-ayati al-karima, ya ambata cikin wannan aya mai girma, anna salata kanat wa lam tazal alal mu'minina kitaban, ita sallah ta kasance ko ba za ta gushe ba akan wannan kasantuwa din akan mu'minai a matsayin wata aba wacce aka wajabta ta. Kenan wajabtacciya ne tun an riga an wajabta, kuma ba za ta gushe ba akan wannan wajibcin. Kenan ba wai an wajabta ne na wani lokaci banda wani lokaci ba, tun daga farko har ƙarshe wajabtacciyan al'amari ne. Ai shay'an maktuban alaihim, wata aba ce wacce take rubutacciya a kansu, wajiban hatman mawqutan, sannan an wajabta ta, an buga stamp a kanta, kuma an sa mata lokaci. Ai lahu awqatu, sallan tana da lokuta, yajibu bi dukhuliha, wanda take wajabta da shigar lokacin. Walam yashirhuna ila tilkal awqat, amma a nan sai malam bai yi ishara zuwa ga lokutan, zuwa ga waɗannan lokuta din ba, walakinahu ashara laha fi mawadhi'in ukhar, amma shi Imamu Shanqiti yayi ishara zuwa ga lokutan sallan a waɗansu wuraren na daban da suka yi magana akan lokutan sallah a cikin Alkur'ani. Malai ya ce ka kaulihi, kamar yadda yake a cikin faɗin Allah madaukakin sarki. Sannan kuma gwanin larabci ne. Ɗaliban da suka yi karatu a wajen shi, suka yi karatu lokacin yana koyarwa a jami'a a Saudiya, aka ce idan aka zo da wata kalma aka tambaye ma'anan kalma, idan har yayi shiru ya ɗan yi nazari ya ce bai santa ba, to ko kakura ba larabci ba ne. Kusan shi ba a san wata kalma ta larabci da za a ce bai santa ba, in dai larabci ne. Da haka kawai in aka tambaye shi kalma kawai yayi shiru ya ce bai sani ba, to kar ma ka je duk wani dictionary na duniya, har su Lisanul Arab, wanda Lisanul Arab in a ɗauko shi aka jera shi sai ya baka mamaki. Daga nan in aka riƙa jera littafin ana saka su a tsatsaye a tsatsaye sun kai kusan nan. Dictionary ne na larabci. Kusan in dai ba in ka shiga ciki baka samu a nan kalma ba, to kakura. To haka shi ma Imamu Shankiti yake, in aka tambaye shi kalma ya ce bai santa ba, kawai kar ka je ka sha wahalan dubawa, ba larabci bace. Akwai wanda suka yi aiki ko? Yanzu shi Lisanin Arab ma in kana neman kalma shiga ka iya binciko kalma a cikinsa ma sai ka koya. Shi kan shi sai an maka darasi a kansa. Yanzu da yawa ga mu nan masu da'awan babu ma littafin. Yanzu in ka zaga garin nan aka ce ka nemo Lisanin Arab, ba na jin da aka samu guda huɗu duk garin nan. Ba na tsammanin za a samu guda huɗu, da matuƙar wahala. In an samu to ba za a samu na biyar ba. Amma mu Allah ya mallaka mana. Tana nan a maktaba na, ta kai shekara wajen 20. To a cikin wancan tafsiri na shi na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, ya fi mai da hankali ne a cikin tafsirin nashi. Na farko dai yana tafsirin Qur'ani da Qur'ani, kenan in ya zo kan aya da aya yake fassara ta. Sannan kuma yana tattaunawa akan mas'alan aqida da mas'alan fiqh. Shi yasa in ya zo kan wata ayar da take da maganganu na hukunce-hukuncen fiqh, sai ka manta da tafsiri ake yi. Zaka buɗe shafuka masu tarin yawa yana ta bayani akan mas'ala guda ɗaya ta fiqh. Shi yasa irin wannan ba a cika sa su a wajen majalisin tafsiri da za a yi ba, domin mutane su kosa sai ka manta ma me ake dan da iya yin zama A yi darasi 15 ba a gama magana akan wani ɓangare na wani ayan ba. To kaga ai mutane za su manta me ake a wace. To so irin wannan littafin amfanin su a wajen malami da ɗalibi da ka mallaka ne saboda research. Kafin ka zo tafsiri dama ana so aƙalla ka duba littafan tafsirai kamar guda 15 haka, in kai malalaci ne, in ji malaman tafsiri. To kaga mu shi yasa mu ba ma tafsiri. Eh, ya ci a mu ba tafsiri muke ba, mu dai muna zuwa muna karatu cikin Qur'ani, muna fassara bayanan da malamai suka yi na tafsiri a littafinsu. Eh, mu yi bayani mu tashi mu fassara maganganunsu, amma tafsiri kan yi malamai. Eh, a so ake ban tafsiri za ka yi sai ka duba littafan tafsirai ba ɗaya ko biyu ko uku ba, na malaman da suka fi bai da hankali akan mas'alan da ya shafi lugha. Ka duba littafan tafsirai ba ɗaya ko biyu ko uku ba, wanda malaman da suka rubuta wannan tafsirin sun fi mai da hankali ne akan mas'alan da ya shafi aƙida. Ka duba wasu tafsiran wanda malaman da suka wallafa sun fi mai da hankali ne akan tarihi. Ka duba wasu tafsiran wanda malaman da suka wallafa sun fi mai da hankali ne akan mas'ala na fiqh. Bawan Allah, ai kaga sai malamai wannan. Amma ba tafsiri muke ba, muna zuwa dai muna fassara tafsiri. Da haka nahnu mutarjimun, lasna mufassirun, tarjama muke yi. To a tarjama ma ya ake karewa, in baka yi bita ba ya ka samu matsala. Yanzu tafsirin da muka yi jiya, da a ce akwai wanda littafi yake hannunsu, da sun ga wani abin da ya faru wanda inda babu bita, to da inda aka zo dai jiya in zo in yi ta badan badan ma ƙarshe a tashi. Saboda nuskan da yake gabana na wannan tafsirin, Tafsir Karimur Rahman din, daga kan aya ta, mun tashi a aya ta 104 ko? To da aya ta 104 da aya ta 105 su ne malam ya kawo tafsirinsu a cikin littafin. Amma sauran ayoyin da muka karanta guda uku babu su a littafin, malam ya tsallake. Sai a wajen bita da nake dubawa ne na duba, na duba, sai na ce kai, nan wajen nan ina ga akwai ayoyin da babu su. Sai na ɗauko Ƙur'ani, sai na sake dubawa, sai na tabbatar da babu su ɗin kuwa. Da na tabbatar da babu su, to sai na fara bibiyan wasu nuskan na tafsirin, na shi wannan tafsirin Sa'idi ɗin, wanda ba ɗaba'an wannan maktaban ba. To a can ne sai na gano tafsirin na waɗannan ayoyi ɗin. To kuma sai na yi amfani da application na tafsirin, shi kuma anan an kawo su. To da na zo wajen a cikin wannan a waya, a application ɗin da yake cikin waya na, a nan na karanto tafsirin bayanan ayoyi guda uku nan na ƙarshe. Shi yasa in har ba za ka riƙa bita ba, to za ka samu matsala in ka zo karatu. Kuma a cikin bibiyan wannan ne, ko a ɗariƙo sale wani lokaci za ku ji na ce muku waje kaza ku gyara rubutun, ba haka yake ba. Ko satin da ya wuce ma an yi haka, mun karanta wani hadisi ko na ce muku akwai kalman da aka cire. To a wajen bita za ka gano haka, in ba haka ba za ka gano ba. Akwai lokacin da wani ɗan uwa yake ya sa karatun Umdatul Ahkam. Shi malam mai Umdatul Ahkam, shi Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi rahmatullahi alaihi, yayi wa kansa kaidi cewa duk hadisin da Bukhari da Muslim ba su yi ittifaki akai ba, ba zai kawo shi ba. Amma wani lokaci in ta kama la mahalati zai iya kawowa wani lafazin da ɗayan su ya kaɗaita da shi. Amma dai in ba ɗayan su ne inganta ba ko akan abin nan shi ke bari su kawo ba. To idan ka ɗauki matsalan alwala, shafan kunne, duk cikin Bukhari da Muslim babu wani hadisin da suka yi ittifaki akan ingancinsa, Bukhari da Muslim, wanda ya magana akan shafan kunne a alwala. Da haka Umdatul Ahkam in dai shi kadai zaka karanta ka takaitu, to da haka babu shafan kunne a alwala. To da yazo yana karatu, sai aka an gama babun alwala, ya aka ce to malam ya magana shafan kunne. Shi kuma bai je yayi nazari ba, sai ya ce musu to kun dai ji abin da aka karanta, gashi nan dai yanzu malam ya gama bayanin alwala. Sai aka tashi haka.
To sai ce ku ce yayyawa a garin da abin ya faru, amma abin ya ɗan jima, ya kai zai kai shekara 16 zuwa 17 ka ya fi, don tun ban yi aure ba, ya kai kusan shekara 20. To ni kuma lokacin da na karanta, na yi ta'alib ɗin Umdatul Ahkam, na nazarci wannan matsalar, na ga na fahimce ta. To da cece ku ce yayi yawa, ranar sai ya same ni, shine sai yake faɗa min gashi gashi ga abin da yake faruwa. Sai nake ce masa, to ai akramala ko malami na ne dai. Sai na ce masa, ai ka manta ne malam, ai ka koma zuwa ga muqaddiman da shi malam yayi a littafin. Ai yayi wa kansa kaidi akan iya littattafan da zai ɗauko hadisai ya saka a ciki. Don haka akwai matsaloli da zaka samu da yawa wanda akwai hadisai da suka zo akai, amma ba za ka same su a Umdatul Ahkam ba, saboda yayi wa kansa kaidi, kuma hadisan ingantattu ne, amma sauran ashabu sunan sun fitar da shi. Nace masa mas'alan shafan kunne babu shi a cikin nan, saboda Bukhari da Muslim ba su yi ittifaki akai ba, amma kuma yana nan a hadisi. Nace masa ai ko Bulugul Maram da ka ɗauka, da ka samo hadisin da ya magana akan shafan kunne. Nace shine hikiman dama in kana darasi ka riƙa yin research akan wasu abubuwa, ba kuma duk abin da dama ka je kai research ne zaka zo ka faɗa ba, sai abin da ta kama da buƙata ta kama. Nace to kaga wannan yana daga cikin abin da ya kamata, musamman tunda kaga da ka karkare magana akan matsalan alwalan, to da sai ka yi wannan research din da baka yi ba, kuma da aka maka tambayan, to da baka manta da muqaddimar malam ba, da sai ka gina musu bayani akan muqaddimar malam kafin ka je ka binciko wancan matsalan shafan kunnan. To abubuwan sai a hankali. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na lokaci ko? Mala ya ce fa ashara bi qawlihi, sai yayi ishara da faɗin sa cewa liduluki shams, saboda karkatar rana, wa huwa zawaluha an kabadi sama'i, shine gushewar rana daga tsakiyar sama, alal tahqiq, akan tabbatarwa, ila salati zuhri wal asri. Kenan aqimis salata liduluki shamsi, wannan aya ta yi ishara ne zuwa ga tabbatar da lokuta na sallan azahar da sallan la'asar. Wa ashara bi qawlihi ila ghasaqil layli, sannan kuma Allah madaukakin sarki yayi ishara da faɗin sa cewa ila ghasaqil layli, zuwa ga duhu na dare, wa huwa zulamihi, shine duhun dare, ila salatil maghrib wal isha'i, wannan ishara ne zuwa ga lokutan sallan magriba da isha. Wa ashara bi qawlihi, sannan yayi ishara da faɗin sa cewa wa qur'an al-fajr, da lokacin karatun asbahi, ila salati subhi, ishara ne zuwa ga lokacin sallan asbahi. Wa ubira anha bil qur'an, amma ita sallan asbahi lokacin ta sai aka yi ta'abirinta da alquran, bi ma'anar qira'ata, bi ma'ana kenan karatu, li'annaha rukunun fiha, domin karatu qira'a rukuni ne a cikin sallah din. Min at-ta'biri an shay'i bismi ba'dihi, a bisa babin nan na ayi ta'abirin wani abu, ai wani abu da sunan sashin sa, abin ake nufi, amma sai a ambaci me wani ɓangaren sa. Ina fata an fahimta. To waɗannan fassara musamman guda biyu, duluki shams da ghasaqil layl, waɗannan nassin hadisi su suka zo suka fassara abin da ake nufi da kuma maganganun malamai magabata. Shi yasa Imam Malik rahmatullahi alaihi a cikin littafin sa na Muwadda, domin shi kadai da littafi tilo da ya wallafa, a cikin littafin sa na Muwadda sai da ya kawo da ya babi musamman akan ma'anan abin da ake nufi da duluki shams da ghasaqil layl. Shine duluki shams shine mailuha an kabadi sama'i, shine rana ya zamo ta gusa daga tsakiyan sama. In ta gusa, to daga wannan lokaci lokacin sallan azahar ya shiga, kuma in an tafi kaɗan shine sai lokacin sallan la'asar shi ma ya shiga.
To, da mu kwanan jeji. Amma dai ba damuwa, insha Allah za mu dasa aya ɗin a wannan gaban. Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu ɗora akan ayoyi dan malam ya ci gaba da kawo mana masu bayani akan lokutan sallah. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure, tuntuɓen harshe, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Kuma muna addu'a wa malam na wannan juhudi da yayi na wallafa wannan littafi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya sanya masa a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi, ya sanya shi cikin abin da zai gadar har bayan rayuwarsa na al'ilm alladhi yuntafa'u bihi. Kuma kamar yadda na faɗa mana, kofi 21 malam haka ya ba mu su duka kyauta, ba saya aka yi ba. So mun yi magana da shi lokacin ma baya nan, yana Azare, amma ya ce mun ba matsala in samu wanda zai je ya karɓo. So na samu wanda zai je, na tura masa numban wanda zai je ɗin, na tura wa malam numban wancan ɗin da shi suka yi communicating, kuma aka je aka karɓo har suka zo zuwa gare mu. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Ba za mu ba wa mutane a ɗaiɗaiku kyauta ba, amma yadda na faɗa ranar, in mutum liman ne yana so ya san yadda zai ya fitar da kansa daga tataburzan matsala don ya samu daman sauke amana, shi za mu iya bashi. Amma ba za mu bayar a ɗaiɗaiku ba, don muka bayar a ɗaiɗaiku da mu zo mu rasa. Amma dai akwai wani tunanin da na fara yi, wala Allah ina ganin in mun ga hakan ya kamata, to sai mu yi wannan hikima, shine mu yi musharaka da shi wajen yaɗa littafin. Zan iya tattaunawa da shi ya ba mu dama mu haɗa wani kuɗi, sai mu tura masa, sai ya sa a sake buga wasu. In aka buga, a ba mu wani kwafin, wani kwafin a kai wani wajen su ma da suke buƙata, sai ya zama mu ma mun yi tarayya da shi wajen yaɗa alherin. Na yi tunanin da zan yi haka ni kaɗai, to kuma wani lokaci yana shi yin wani abun, sai ga to kar na zama cikin mugaye, dan ina tsoron mugunta. Ka san mugunta shi'umin abu ne, in kai ya dawo kanka. Kar ya zama ni kaɗai na yi tunanin na aiwatar, ban tallata wa bayin Allah wanda suke da sha'awan su sa jari a ciki ba, ya zama suna haramta musu ladan. So yana da kyau, ina ganin wanda yake da sha'awan a yaɗa abun tare da shi, to a samu wani yanayi da za a ɗan tara wani abu, sai mu ba wa malam ɗin, kuma mu faɗa masa dalilin da ya sa muka yi haka. Muna so mu yi tarayya da shi a cikin ladan wannan littafi da ya wallafa ne. Da haka gashi nan muna so a buga, in aka buga a ɗan kawo mana wasu kwafin, mu ma mu sake rabawa, sannan kuma ya raba wasu kwafin da kansa a sauran wurare. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam.
Ga wannan kuma.